Sauraron mu, kamar yadda kuke gani kai tsaye, babur ɗin adaidaita sahu kenan yake ci da wuta a halin yanzu, inda aka ƙona shi da aka kama wasu masu ƙwacen waya su biyu, wanda kuma al'umma suka yi rufa-rufa aka samu aka riƙe su. Daga lokacin da aka riƙe su kuma, jami'an 'yan sanda su kuma suka tafi da su rundunar 'yan sandan jihar Kano ta Bompai. Nan dai kai tsaye muna nan shatale-tale ne na rawul ɗin zuwa asibitin Nasarawa. Kamar yadda kuke gani a halin yanzu, wannan mashin in adaidaita sahu dai, waɗannan matasa an samu damar kama su, yanzu haka an tafi da su kuma za a kai su police station. Ba su samu damar tserewa ba, su biyu ne inda suka wannan aka yi ƙoƙarin kama su. Kun ga dai adaidaita sahun yana ci gaba da ci a wannan guri. Kuma na ga wani bawan Allah wanda kamar kana nan gurin abin ya faru. To amma dai al'umma da dama dai kuna gani gashi nan suna tsaye suna ta kallon yadda wannan lamari ya kasance, yayin da su kansu rundunar 'yan sandan jihar Kano suka karaso wannan guri. Wannan mashin dai mutum biyu ne a ciki waɗanda aka kama, kuma tuni haka an tafi da su hukumar 'yan sanda, rundunar 'yan sanda ta jihar Kano da ke nan Bompai a wannan lokaci. Mun so mu ji ta bakin sa, ma da zarar zuwan mu sai muka tadda cewa an wuce da su ma kai tsaye. Kuma mashin kamar yadda kuke gani tuni haka ya cinye, yadda kuke gani yana ci gaba da ci a wannan lokaci. Idan dai ba ku manta ba, lamarin masu kwacen waya ya ta'azzara 'yan kwanaki biyun nan, inda al'umma suke ɗaukan mataki a karan kansu na ganin cewa sun kawo ƙarshen wannan ta'asa. Idan ba ku manta ba, a kwana biyun nan ne dai a unguwar Kabuga aka samu wasu matasa su ma masu kwacen waya, inda aka ƙone a daidai sahun su kuma suka wuce. Yanzu wani a daidai sahu ya riga ya ƙone ƙurmus, su kuma waɗannan matasa da suka wannan aika-aika, wato aka kama su, tuni sun tafi rundunar 'yan sandan jihar Kano. Kuma za mu iya cewa har ya wannan lokaci ba a samu waɗanda suka yi wannan aiki ba, saboda mai ba za su bayyana kansu ba domin mu ji yadda aka yi wannan abu, wannan lamari har ya faru. To kai tsaye masu sauraro, yanzu haka akwai wani bawan Allah da muka tara a wannan guri, zai bayyana mana yadda wannan lamari ya kasance. A za mu so mu ji sunanka.
Ibrahim Abbas na Ibrahim.
To Ibrahim, gashi me ya faru a wannan waje?
Barayin waya ne aka kama su guda uku, sun saci mutane, suna so sun gudu, kuma mutane sun ba da gudunmawa an kama su.
Za a iya cewa yanzu an kama su kenan?
Duka Allah ya sa an kama su da taimakon mutane.
To kafin a kama sun, guduwa suka tafi?
Eh, akwai wanda suka gudu suka tsallaka wani gidaje, akwai wanda ya tsallaka gidan mutane ya faka gurin, kuma mutane da suka farga Allah ya sa aka kama su.
To sun ƙwace, namiji suka tafi ƙwacewa waya ko kuma mace ce?
To dai mun tarar da cewa dai sun zo sun ɗibi wayoyin mutanen ne da karatun gidan gwamna zuwa nan dai mutane aka.
Ok, wato dai idan na fahimce ka, sun fara aikin ne daga can baya, sai suka totowa, sai suka gangaro har zuwa nan wajen. A nan gurin sai aka samu nasarar kama su.
Daga nan ba Allah ya ba da dama aka kama.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, ƙarin bayani kenan da muka samu a halin yanzu shine waɗannan masu ƙwacen waya ba a wannan waje suka zo suka fara gudanar da wannan aika-aika tasu ba. Sun faro ne daga rawul ɗin gidan gwamna, suka taho tahowa, tafiya ta yi tafiya, sai suka ƙaraso nan waje, sai aka samu nasarar kama su a halin yanzu. Kuma waɗannan ɓarayin waya da aka kama, za mu tafi daga nan zuwa Bompai domin mu yi bincike mu ji wato wani irin hukunci za a ɗauka a kansu dangane da wannan aiki.